لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Masu kallonmu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya sake wato haɗa mu a wannan gidan TV na Wisal Hausa domin ci gaba da karatunmu na abin da ya shafi darussa da fa'idoji daga aikin haji. To idan ba a manta ba, a darasin baya muna ɗaukan fa'idoji ne da suka tattari, wato muna magana akan wato sa'ai Safa da Marwa. A duk lokacin da ake magana akan Safa da Marwa, farkon abin da zai fara halarto ma shine wannan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Wannan kuma ke nuna ma wato gamayya da kuma haɗaka da aikin haji yake tare da annabawa da suka gabata. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam lokacin nan, kamar yadda muka gani, shine ya gina foundation na ɗakin Ka'aba kamar yadda Allah ya ambata, mun yi bayani a baya. Hakanan kuma wannan sababi na Safa da Marwa, in ba mu manta ba, lokacin da Annabi Ibrahim ya zo da iyalin shi, da suna Falasɗin, lokacin da Allah ya bata ƙaruwa na Ismail, ko in ce baiwar iyalin shi Hajara, wato matarsa ta biyu kenan, wacce iyalin shi ne ta ba shi kyautarta. To lokacin da suka yi aure da ita, Allah sai ya azurta su da ɗa. Ita kuma ta samu ciki, ita wancan kuma bata haihu ba. To shine sai Allah ya umarce shi ya hijira ya dawo da ita amaryar, ita wannan wato Hajara Ummu Ismail ne, ya dawo da ita wato wannan Makka ɗin. Ya zo ya ajiye ta da umarnin Ubangiji, ya yi haƙuri ita kaɗai a wurin ba kowa. Shi yasa Allah yake ba mu labari cewa lokacin ga abin da yake faɗa, yake cewa: ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. Ya Ubangiji, ya Ubangiji, mun ga wani abu anan, Rabbana. Duk annabawan Allah idan suna da bukata komawa suke kai tsaye ga Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana, ya Ubangijinmu. Ba sa tsayawa wani bin sai an bi ta wani hanya ko ta wani wasu da, a'a, Allah kai tsaye suke nufa. Rabbana, Allah yana son wannan. In ka dubi duk addu'o'in cikin Qur'ani, rabbana atina fid dunya hasana, rabbana innana amanna, rabbana, duka zaka ga kai tsaye Ubangiji yana so a fuskance shi ne a roƙe shi in zaka roƙe shi. To haka annabin Allah Ibrahim yake cewa, Ubangiji, gani na ajiye iyalina, zuriyata a wannan kwari wanda yake babu shuki, a kusa da ɗakinka mai alfarma, domin su tsaye da sallah. Ya Allah, ka karkatar da zukatan mutane su yi wannan ɗaki ɗin, ka karkatar da zukatansu ya karkata zuwa ga wannan ɗaki ɗin, don wurin ba kowa, jeji ne. To lokacin da Annabi Ibrahim ya ajiye ta ya tafi, ya yi haƙuri. Shi ne yake gaya wa Allah, yake roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, yake cewa ka sanya zukatan mutane karkata zuwa ga wannan ɗaki ɗin. Shi yasa zaka ga a duk duniya da zarar lokacin aikin haji ya kama, watan da za a zo aikin haji, kowa zaka ga sha'awan shi, kwaɗayin shi ya ga ya halarci wannan aikin haji ɗin. Ba wani musulmi a duniya da zaka ga baya sha'awan a ce ya zo Makka, babu shi.
To saboda haka addu'an Annabi Ibrahim ne alaihi salatu wassalam, Allah ya sanya zukatan mutane yana karkata zuwa ga wannan ɗaki, yana shauki. To lokacin da yake addu'a sai yake cewa ka sa zukatan mutane su karkata zuwa ga wannan ɗakin, kuma ka azurta su iyalan nawa na daga 'ya'yan itace, ko za su gode ma ya Allah. To saboda haka kuma mu duba mu gani, wani abun mamaki shine idan ka dubi ƙasar Saudiya za ka samu yanda ake shigo da 'ya'yan kayan marmari da sauran amfanin gona. Ƙasar da suke shukawa ma ba su da wannan yawan wannan abu. Ma'ana ba nan ba a shuka ba, amma kuma shigowa da shi da ake nan ƙasar Saudiya ɗin in ka duba za ga, ko in ce can ƙasar Saudiya ɗin in ka duba za ga yanayin amfanin gona da ake shigowa da shi ya fi ƙarfin ƙasashen ma da suke shuka, ba su da wannan wadatan shi. Saboda kowace ƙasa suna kawo abun nan, suna shigarwa daga Misira, daga Suriya, daga ina, daga duka ƙasashen suna kawo musu. To wataƙila wannan na cikin addu'a, karɓan addu'a da Allah ya yi na Annabi Ibrahim alaihi salatu wasallam. Akwai 'ya'yan kayan marmari mai yawa, amma galibi shigowa ake da shi. Allah ya azurta su da 'ya'yan itace, 'ya'yan amfanin gona, ko za su gode mishi. Lokacin da ya bar wannan Ummu Ismail, ita Hajara, a wannan wuri ɗin, ga shi ba abinci, ba abin sha, nonon da take shayar da yaro ya ƙare, ya bushe. Yaro ga shi nan baki ya bushe, ba ruwa da zai sha. Ta kai komo, ta gudu daga nan zuwa can, ta je nan, ta je can, tana ta kai komo, tana neman inda za ta samu ruwa, ba ta samu. Can ta dawo ta bar yaro a kwance, sai ga ruwa na bugowa ta gefen yaro. Haka ta ja ta tona. Shine Annabi yake cewa da a ce Allah ya ji kan Ummu Ismail, da a ce ta bar shi bata tona ba inda ruwan zai tsaya a guda, da haka wannan Zamzam ya tafi ya gangara duk duniya. To a wannan shine sanadiyan sakamakon, ko in ce dalilin samuwan Zamzam. Ta ɗebi wannan ruwa ɗin ta bashi. Su kuma sauran mutane da suke fatake suna wucewa ta wannan yanki, suna kula ne da inda za a samu ruwa, nan suke tsaya. To tsuntsaye sukan zo su sauka ne a wuraren da akwai ruwa. To fatake suna iya gane wurin da akwai ruwa ne ta hanyar kula da saukan tsuntsaye da inda tsuntsaye suke nufa. To shine da suka hangi wannan wuri tsuntsaye na zuwa, shikenan fatake sai suka yi ta zuwa wannan wuri, suna ta zuwa wannan wuri. In sun zo nan ne farkon kabilan Jurhum ta sauka, kabilan Larabawa na Jurhum nan ta fara sauka. Sun zo ita ta ba su ruwa su sha, su kuma su ba ta abincin da suka zo da shi. To haka Allah ya azurta ta, ta yi ta zama a wannan wuri ɗin. To saboda haka a duk lokacin da muke karanta aikin haji dole ne mu tuna da wannan, wato Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Annabi Ibrahim ya yi haƙuri da mutanen shi da mahaifin shi, ya ɗauki iyalan shi tun daga Palestine ya kawo su wannan wuri da ba kowa. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya yi haƙuri, ya kama hanya ya tafi ya basu, kuma Allah ya azurta su da wannan. To shi yasa Allah ya yabe shi a cikin Alƙur'ani, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin. Shi kaɗai al'umma ne shi Annabi Ibrahim, abun koyi ne, mai kuma komawa ga Allah, mai kunuti ga Allah, mai rusuna wa Allah subhanahu wataala, yana mai kankan da kai gare shi, baya shirka. Saboda haka a wannan lokaci mun ga a dalilin sa'ayi kenan wannan, kuma ya zo ya zama sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallam, na daga cikin ayyukan da Allah ya yi umarni a yi a cikin Alƙur'ani. To lokacin da kake Safa da Marwa, shi ma za ka ga akwai wurin korayen wutan nan da ake so ka yi sassarfa, ka ɗan yi gudu. Shi ma duka na daga cikin hikima, shine lokacin umra na farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka zo suka yi, in za mu tuna, shine Annabi ya ce a bayyana, a yi ƙoƙari a nuna kuzari a cikin tafiyan da ake, domin kafiran Makka su fahimci lallai musulmai fa ba kan wallasa ba ne kamar yadda suke zato a wancan lokaci. To haka nan wannan gudu da ita Ummu Ismail take yi, Tsakanin wannan dutsen ta haura dutsen nan bata ga ruwa ba, ta je ta koma ta haura dutsen Marwa ba ruwa, ta koma dutsen Safa, haka ta yi ta yi tana shawagi tana kai komo kan wannan dutse. Sai Allah ya maida wannan kuma ya zama na ibada mai zaman kanshi. Shi kanshi Safa da Marwa din in an zo dan me? Dan a ambaci Allah ne. Shi yasa ya zo a hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya sanya kewaye ɗakin Kaaba da kuma kai komo tsakanin Safa da Marwa ne domin a tsaida ambaton Allah subhanahu wataala. Kai in ka dubi dukkan ibadoji na wanda muke tun daga sallah su azumi su gaba ɗaya za ka samu ƙarshe za su koma ne ga mai ambaton Allah subhanahu wataala. Mai Allah ya ce game da sallah? Wa aqimis salata li dhikri. A tsaida sallah don ambaton Allah subhanahu wataala. Cikin sallah akwai tasbihi, akwai takbiri, akwai tahmidi, akwai gasu nan. Saboda haka ibadan aikin haji shi ma ya kumshi waɗannan abubuwa. Wa aqimis salata li dhikri. Kai akwai gunda ma Allah ambaton sallah din takana sai da zikiri. Idza nudiya lis salati min yawmil jum'ati, sai ce me? Fas'au ila dhikrillah. A tafi wurin sallah. Sallah nan saboda zikiri ne, ambaton Allah, sai Allah ya ambace shi da zikrillah. Kuma na daga cikin ibadan da ya fi kowanne shine ibadan da aka yawaita ambaton Allah a ciki. To mun ga akan dutsen Safa za ka yi addu'a, za ka ambaci Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Haka nan akan dutsen Marwa za ka ambaci Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahda anjaza wa'ada wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda. Duka waɗannan addu'o'i ne da suka zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda za ka yi su akan dutsen Safa kuma ka yi su akan dutsen Marwa. Duka idan muka dubi waɗannan ibadojin, ana so bakinmu ya kasance koyaushe a ɗanyace yake da ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Kada mutum ya yi wasa da ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Allah ya ce duk wanda ya juya baya daga ambaton Allah, sawan karatun Qur'ani ne, zikiri da sauransu, duka suna cikin ambaton Allah, sallah duka. Allah ya ce fa inna lahu ma'ishatan danka, yana da rayuwa mai kunci. Sannan kuma me? Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, ran alkiyama kuma mu tashi shi makaho. Bayan da a duniya ya san shi mai gani ne, yana gani. Sai yake ce da Allah, qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Ya Allah, ya kata da ni makaho bayan da a duniya ina mai kallo, mai gani. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Haka nan da alqur'ani ya zo ma ayoyin mu ka shaƙalayin shi, to haka kai ma yau za a ƙyale ka a manta da kai a cikin wutan jahannama. To Allah ya kiyashe mu. To saboda haka duka aikin haji idan mun duba za mu ga abubuwan nan ne, in ma tauhidi kaɗai ta Allah, in ma nesantar da nesanta daga shirka, in ma ambatan Allah, in ma koyar da wasu halaye kyawawan ɗabi'u da ake so ka siffantu da shi. To wannan kenan. Dama idan umra kake yi, idan ka yi niyan umra ne, in ka zo lokacin da kai ɗawafi, kai Safa da Marwa, za ka je kai aski kamar yadda muka sani. In kuma dama ka yi niyan hajji ne kai tsaye, in ka zo to kaga za ka ci gaba da zama cikin ihramin ka ko? Haka nan mai kirani shi ma haka zai ci gaba da zama cikin ihramin shi. Amma wanda zai tamattu'i in ya zo ya sauke umran shi zai je ya aski. Za mu yi magana akan aski nan gaba insha Allah. To har ila yau idan muka koma ranan 8 ga wata, ranan da za a fita zuwa Mina, shi ma tun daga ranan in kai niyya, bayan ka ɗauki niyya ka fara talbiya labbaik Allahumma labbaik, tun daga nan za ka yi ta aikin talbiya kana ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wanda ya sauke umran shi ranar 8 ga wata zai yi niyya na aikin haji kenan. Wanda dama kuma yana haɗe da niyyan shi kamar mai kirani ko mai ifradi, shikenan dama bai sauke ihramin shi ba. To mutum in ya sauke ihrami, muka ce komai ya halatta a gare shi Sai abin da wato sai kuma ranar da ya sake dawowa ya sa ihramin shi, to daga ranar kuma shi ma abin da aka haramta mishi ya sake zama haramun a gare shi. Su kusantan iyali, su yanke farce, aske gashi, gashin gaba ko gashin hamata da sauransu. Hakanan kuma farauta ba za ka yi ba, ba za ka nemi aure ba, ba za ka aurar ba. Duka waɗannan abubuwan inda ka riga ka shiga ihrami ranar 8 ga wata ɗin nan, to komai kuma ya haramta a gare ka. Ranar 8 ga wata za a fara talbiya, ana ta tafiya har zuwa lokacin da za a je wato Mina, a je a yi salloli guda 5 a can, azahar, la'asar, magariba, lisha. Duka har ila yau idan muka dubi ayyukan haji, muka dube su, za mu ga a koyaushe suna ɗamfare da sallah da zikiri, haka suke tafiya. To idan ka je Mina, ka kwana a Mina, wato wannan kwana ɗin sunna ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ka yi shirin tahiya zuwa ga ina? Zuwa ga wato Arfa, washe gari 9 ga wata kenan. Kuma kar mu manta wannan ibada da muke yi a koyaushe ana so ka hararo niyanka, ka hararo Allah a ciki, ya zama shi kaɗai ka nufa. Domin duk aikin da ka yi in ba Allah ka nufa da shi ba, to fa wannan aikin rusasshe ne, Allah baya karɓan shi. Duk wanda ya wani aiki wanda ake nufana da shi, in ji Allah subhanahu wata'ala, yana nufin wani, to na bar shi da wancan. Allah baya son abokin tarayya, baya son kishiya, Allah baya karɓan kishiya. Man amila amalan ashraka fihi ma'iya ghairi taraktuhu wa shirkahu. Baya son aikin shi, in dai ka hada shi da wani ya yafe wannan aikin, ya bar ma wancan. Shi yasa dukkan aikin da kai in baka nufi Allah a ciki ba, ranar alkiyama sai ka zo ina ladanka, Allah ya ce a'a, ba dan ni kai ba, kai dan a ce ma wani ne, dan a ce ma Alhaji ne, dan a ce miki hajiya, kuma an faɗa shi kenan baki da lada. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk wahalan nan da ka sha ko kika sha, ya zama na kin tafiyar da shi a banza, baki tsaya kin kyautata niyyanki kin yi wannan ibada dan Allah ba. Kai to, amma bai yi kyau ba. In dai mutum ba zai tsarkake niyan shi yayi wannan ibadan har ya samu wannan lada da ake samu ba na hajji mabruri, wanda Annabi ya ce bai da sakayya sai aljanna, ka koma gida kamar ran da aka haife ka daga zunubai duk an yafe ma ba. To kuwa mutum ai yayi hasara, dukkan hasara. To ranar 9 ga wata za a tafi zuwa Arafa. Idan aka je Arafa, ana tafiya ana talbiya sai an je Arafa. An je Arafa kuma za a tsaya a yi ta roƙon Allah, a yi ta ambatan Allah, kamar yadda ya zo a hadisi, mafi alkhairin abin da na ambata ni da annabawa a wannan rana, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan ba ƙaramin addu'a ba ne, addu'an da yafi kowane addu'a ne a wannan rana, ba addu'an da ya kai wannan addu'a. Saboda haka shi ma idan ka dubi abin da ke cikin shi duka tauhidi ne, kaɗaita Allah ne. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Ya Allah, ma'ana ba abun bautawa da gaskiya sai kai, kai kaɗai kake, baka da abokin tarayya, mulki naka ne. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Da mulki da yabo duka na Allah ne subhanahu wataala, kuma shine mai iko akan dukkan komai. Saboda haka a wannan wurin kuma za a haɗa sallan azahar da la'asar. Babban limamin duniya shi zai zo ya haɗu ya yi wa mutane sallah a wurin. Wannan limamin Arafa ya haɗa duk musulman duniya da suka zo na aiki, za su haɗu ne cikin wannan tufafi iri ɗaya, ana fuskantar Ubangiji ɗaya, alƙibla ɗaya, kowa na son Allah ya gafarta mishi. A wannan rana mala'iku za su ce, Allah zai fuskanci mala'iku ya ce, wai mai bayin nan nawa suke so? A ce ai sun zo suna neman gafaranka ne, sun zo suna neman rahamarka ne, sun zo suna neman tsari daga azabanka ne. Allah ya ce ku je duk an gafarta muku. To saboda haka mai yafi wannan jama'a? Ba abin da yafi wannan. Allah ya yafe ma gaba ɗaya zunubanka. To muna fatan Allah ya sanya mu cikin waɗanda Allah zai gafarta masa, zai gafarta musu zunubansu A wannan rana ɗin. Kuma Allah ya sadar da mu ga wannan ranar da alkhairi. To ranar Arfa na ɗaya daga cikin ranakun da, kamar yadda muka sani, dama aiki tsayuwa a wannan wuri na ɗaya daga cikin ginshiƙai na aikin haji. In baka tsaya a Arfa ba, baka yi aikin haji ba. Shi yasa ya zo a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa hajjin ma Arfa ai shine hajjin, Arfan shine hajjin. Saboda haka in ba sauran abubuwa in baka same su ba, wataƙila za a iya gyara daga baya. Amma kaga Arfa in baka same shi ba, shikenan, kuma sai dai wani shekaran kuma ka zo ka sake kuma aikin hajji. Kuɗin da ka biya ka yi asaran shi. To tsayuwa a wannan ranan, wani yanki na rana da wani yanki na dare, har zuwa rana ta faɗi, kana ta ambaton Allah. Annabi sallallahu alaihi tsayawa yana ta roƙon Allah, yana ta roƙon Allah, yana ta roƙon Allah subhanahu wataala, yana ta ambaton Allah. To haka ake so. Ba guri ne da zaka je ka shantake, ka kama bacci, ka kama hiran duniya ko la. Wannan wuri ne na ibada. Awowin kaɗan ne, wuni ɗaya ne fa, wuni ɗaya ne kacal. In kuma ya wuce shikenan, ya tafi, ba zai dawo ba sai wani shekara kuma. Kar mu manta wannan wunin, kusan malamai suna ma cewa shine wunin da ya fi falala a duniya gaba ɗaya. Ana kwatanta ranar Arfa da daren Lailatul Qadr, wanne ya fi? Wasu sai suke cewa ai wunin kan, in dai wunin ne a wurin daraja, to wannan wunin ranar Arfa ya fi. Sai kuma in dare ne, daren Arfa, to daren Lailatul Qadr ya fi shi. To a sai kada mu yi wasa da wannan rana, ranar Arfa ɗin. Mu tsaya mu ambaci Allah, mu roƙi Allah buƙatunmu na alkhairi, mu roƙi Allah duniya da lahira. Rabbana atina, wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq, wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wasu suna roƙon Allah ne duniya kaɗai a cikin mutane. Allah kuma ya ce waɗannan ba su da rabo a lahira. Amma wasu cewa suke, Allah ka ba mu kyakkyawa a nan duniya kuma ka ba mu kyakkyawa a lahira. To Allah ya ce waɗannan suna da abin da suka roƙa. To saboda haka kada a manta, duk wani buƙatanka na alkhairi idan ka sa shi, in kai wannan addu'an ka shigar da shi ciki. Duk abin da kake nema dama bai wuci alkhairi na duniya ba da kuma alkhairi na lahira. Kyakkyawa a duniya, kyakkyawa a lahira, to a cikin addu'an nan akwai shi. Haka nan kuma me kake tsoro? Azaban wuta. To kuma gashi a cikin addu'an nan, waqina azaban nar. Saboda haka kar mu manta, kada ka zo aikin haji ka shagalta kawai ka ce duniya kawai zaka nema. Kai Allah kawai duniya ka zo, shanu ya Allah, shanu, a'a Allah kamfani na kaza, Allah kaza, ka manta da lahiran ka kwata kwata. La, ana bukin duniya, ana na kiyama. Saboda haka kana roƙon Allah duniyan kuma kana roƙon shi Allah ka kare ni daga azaban mutum, Allah ka bani aljanna. Haka kuma kar a manta da iyaye da ƴan uwa, su ma a sanya su cikin addu'a, duka a sanya su cikin addu'a. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadojinmu a wannan rana ɗin da ma sauran ranaku gaba ɗaya. A ranar Arfa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya tsaya a wannan wuri ya yi wato wa'azi mai girma. Insha Allahu a darasi na gaba za mu tattauna a wannan batu ɗin da irin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja hankali a kai. Wannan ranar ba ƙaramin rana ba ne, domin rana ne da zai haɗa kan al'ummar musulmin duniya gaba ɗaya. To abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, abin da muka kuskure Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.